أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, a daidai wannan lokaci ina son wata ‘yar tattaunawa taƙaitacciya akan wani maudu'i wanda daga baya-bayan nan aka dawo tattauna shi, wanda a baya an ɗan shiga tattauna shi, an dakatar da abun, abun ya wuce, kuma yanzu aka dawo da shi. Ba kowane maudu'i ne wannan ba, shine tattaunawa akan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya a Daktor Jalo Jalingo ya yi rubutu wanda ya ƙoƙarin gabatar da shi da yaɗawa, amma haɗarin da maudu'in yake da shi da kuma kasancewarsa wani maudu'i ne wanda tattauna shi amfaninsa bai cika yawa ba a cikin al'umma, musamman al'ummar ƙasar nan da muke awam, wanda ba su je makaranta ba sun fi yawa. Saboda haka ƙungiyar Izala ta yi yunƙurin dakatar da shi, ba wai don abin da ya faɗa ɗin kai tsaye ƙarya ba ne ko wani abu da ya kama da wannan, bal inna ma dai domin kowane karatu akwai na 'yan firamare, akwai na 'yan jami'a. To wannan topic ɗin wani maudu'i ne da yake da zurfin gaske wanda ya cancanci ka ce masa na 'yan jami'a ne. Mu kuma ƙasar nan tamu har yanzu muna da saura akan al'amarin karatu mai zurfi da kuma wani abu da ya shafi babi na tauhidi. Wannan ya sa shi kuma ya amsa kira ya dakatar da yaɗa wannan karatu da ɗaiɗaita shi, kuma a daidai wannan lokacin dai sai abun ya wuce. To daga baya-bayan nan, ina aka shiga ina aka fita, sai waɗansu suka sake dawowa da tattauna maudu'in, inda abun ya zo kuma ana musayar maganganu, wanda ni ma yanzu ba wai zan tattauna maudu'in ba ne, bal ma ni dai zan yi jan hankali ne akan 'yan uwana masu da'awa kamar haka. Abu na ɗaya, na saurari shi wannan bawan Allah, wani alƙali ɗin nan ɗan Kaduna, inda ya fito da maganar har ya yi zagi wanda ya ce kaza ubansa ne kaza. To akramakallahu, ban san me ya faru ba. Shin yanzu aƙidarka ta tashi daga kan da'awar sunna, kai tsaye ka koma son zuciya, har kake zagin wanda ya faɗi wani abu, wanda wannan abun ka san duk duniyar nan ba wanda zai yi jara'a akan kansa, ra'ayin kansa ne, fatawar kansa ce, kawai ya fito ya faɗi wannan maganar ba tare da wata madogara ba? Kai ka san babu shi. Wanda duk aka samu ya faɗi wannan magana da kake zagin wanda ya faɗe ta, to gaskiya ina jin ya dogara ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa kuskuren fahimta ya yi wa hadisin. Ni yanzu ba cewa nake a'a duk wanda ya fito ya faɗa daidai yake, ya zo ya ci gaba da faɗa ba. Ni ma ba ra'ayi na kenan ba. Amma dai wanda duk kaji ya faɗi wannan maganar ya dogara da hadisi, kuma hadisi ruwayar Muslim, ba Imam Muslim kaɗai ya fitar da hadisin nan ba, bali na ma Abu Dawud ya rawaito hadisin nan, hadisinsa na 4720 da wani abu. Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da hadisin nan a hadisinsa na 13,200 da wani abu. Imam Ibn Hibban ya fitar da hadisin nan. Imam Al-Baihaqi ya fitar da hadisin nan.
Imam Abu Ya'ala ya fitar da hadisin nan. Imam Bazzar ya fitar da hadisin nan. Hadisi ne kuma sahihi kuma mashahuri. Amma sai gashi kana ɗirka ashar ga wanda ya faɗi wannan hadisi. Ni ina ganin in wata hikima ce ta ko wata dabara, wannan dabarar ba ta yi ba. Sannan kuma ina ji maka tsoron halin da ka samu kanka a ciki. A babin da'awa a ce kullum abin da mutane za su ƙyalƙyale da dariya shi mutum yake ƙirƙirowa, yake ƙaƙarowa ya faɗa. Yanzu kana neman ka koma masu sauraron ka fa ba sa sauraron ka don za su ji wani ilimi su ƙaru da shi. Masu sauraron ka fa ba sa sauraron ka domin sauraron karatun ka yana kashe musu zuciya, yana tuna musu lahira. Bali na ma masu bibiyar ka da yawa suna bibiyar ka ne domin za su sha dariya. To wannan mas'alar duk da inda ta kai da haɗari, kawai ita ma fa sai ka jefa ta a ɓangaren shan dariyar, domin ka yi zagi ga wanda ya ce kaza ubansa ne kaza. Wannan babu shakka salo ne na ka baiwa mutane dariya. Kuma ni ina ganin ka a matsayinka na mai da'awa, alƙali, wanda kake cewa kai almajiri ne ga Malam Ahmad Algarkawi, kake faɗin wannan, to ban ga wata ɗabi'a taka ko ƙwaya ɗaya ba da ce kama da wancan bawan Allah da kake danganta kanka zuwa ga almajirci a gabansa. Domin shi mutum ne mai tawazu'u, mai ƙasƙantar da kai, mai nutsuwar da ya fi sauran malamai ma, wanda abin da ya sa a gaba kawai neman lahira. Wallahi baka tasirantu da shi ba, mutuƙar da gaske ne kai almajirinsa ne. Saboda haka ya kamata ka canza salon da'awa. Kuma wannan ruwan da ka ɓarko, ma'ana wannan maudu'in da ka buɗe ƙofar tattauna shi, ba kai wa jama'a adalci a kansa ba. A ɗaya hannun, Baffa Hotoro shi kuma da ya zo a ƙoƙarin ya yi maka raddi ko kuma ya faɗi maganar da ta tabbata a cikin hadisi ɗin, shi ma sai ya yage abin gaba ɗaya. Ma'ana babu wani ɗan karantawa zan ce, ya yage abin gaba ɗaya ya fito da shi ba tare da la'akari da kuma level ɗin ƙwaƙwalwar jama'ar da suke a ƙasar ba. A lokaci guda kuma hallau, kai kuma Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah, Musa Yusuf Asadus Sunnah, da ka zo kai kuma sai kake ƙoƙarin wai ka burge Sarki Zaki. Wannan abin ya fi komai tayar mun da hankali. Mai da'awar sunna, mai tafiya akan manhajin salaf, a ce zai faɗi magana ko zai tattauna wata mas'ala da niyyar ya burge Sarki Zaki. Sarki Zakin nan na farko ba malami ba ne. Na biyu, matafiyarsa mashaya ce ta 'yan bid'a. Duk wa'annan yaran na Bauchi da suka zama mahaukatan ƙarfi da yaji, suka zamewa ita kanta ɗariƙar illa, ba kowa ya ɗora su ba yake ziga su irin Sarki Zakin nan. Saboda haka ba ta yadda za a yi ka zama a manhajin salaf kuma ka burge Sarki Zaki. Ɗayan biyu, ko dai ka saki manhajin salaf, ko kuma ka burge Sarki Zaki kenan, ko kuma ka zamanto ka riƙe manhajin salaf, Sarki Zaki ko yana zagin kai ne maka shirya ne maka ƙage, ba abin da baya faruwa. Don haka ban ji daɗi ba da Sarki Zaki ya ce ka burge shi. Duk lokacin da zaka burge Sarki Zaki, to kuma baka kyautata wa manhajin salaf ba, baka kyauta biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka Malam Asadus Sunnah, in ka dakata Sarki Zaki zai jefa ka a rami gaskiyar lamari. Sannan abin da nake so in ce na ƙarshe, ni ra'ayina akan wannan matsalar, barinta a daina tattauna ta shine yafi amfani ga duk wani mai da'awa ta sunna. Me yasa? Ba ina wasiya da a ɓoye ilimi ba ne, ba kuma katmul asrar ba ne irin na yan ɗariƙa.
Bal inna ma level ɗin ƙwaƙwalwar mutanen ƙasar nan, ta fuskar ƙwaƙwalwa kenan, level ɗin ilimin mutanen ƙasar nan har yanzu ɗanye ne jagab a karatu mai zurfi irin wannan. Don haka ƙwaƙwalwarsu, level ɗin iliminsu bai kai a rinka tattauna wannan mas'alar ko a wani majalisi ko a wajen wani wa'azi ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, wata dama ce da waɗannan 'yan hannun, 'yan ɗaya hannun za su yi amfani da ita su yi mana ƙazafi, su yi mana ƙage, su yi mana sharri kamar yadda suke yi. Maganar za ka faɗe ta da akwai ta a hadisi, amma sai su yi amfani da jahilcin masu jahilci, sai su zuzuta abun, sai su kambama shi, sai su faɗi abin ma da ba faɗa ba, su ƙara shi. Ku duba ƙadiyar Dr. Idris Abdulaziz, irin abin da ya faɗa, irin yadda aka mai da abin, haka aka rinka cewa kai tsaye ya zagi annabi. Wannan ƙarya ce, wannan ƙage ne, wannan shari ne. Kuma haka suka dinga yin abin har yau. Waɗansu in sun buɗe baki ba su daina yin gori akan wannan abin ba, alhali abin da ya faɗa yana da dalili, yana da hujja. Idan ban manta ba, a Sokoto har mutum aka kashe saboda kawai maimaita magana irin wannan. Saboda haka abu na biyu kenan a ƙarƙashin mas'alar, ko in ce abin da yasa nake wasiya da abar tattauna mas'alar kenan. Na ɗaya, ƙarancin ilimin mutanen ƙasar nan. Na biyu, su 'yan bida'a za su yi amfani da damar su tunzura magoya bayansu, su tunzura awam, su rinƙa yi wa mutane ƙage, suna nuna wa mutane dama mun ce muku ba sa ƙaunar annabi, dama mun ce musu kaza kaza kaza. Saboda haka barin matsalan nan sai kai da ɗalibanka a aji ko kuma a makarantar soro, ni ina ganin zai fi kyau, zai fi kuɓuta daga wajen masu da'awar sunna, zai ma fi albarka a cikin da'awar tamu, saboda shi karatu ne babu larura wajen a faɗi, ma'ana ba ibada ake da shi ba. Abu na biyu, baya cikin abin da za a tsaye da kai a gaban Allah a yi maka tambaya a kai, baya ciki. To tunda haka ne, tattauna shi kai da ɗalibanka, in ma zuwa aka yi karatun sai ka ce misali ko a cikin wani siyaƙi na karatu ya zo, ka bi abin sama-sama ka wuce, irin yadda ba za ka haifarwa da kanka da masu da'awa irin ka haɗari ba. Ni na ganin wannan shi ya fi alkhairi, ba kuma katamal asrar ba ne kamar yadda na faɗa a baya. Wannan kenan. Abu na biyu ko abu na gaba, akramakallahu a Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, ba kai kaɗai ba, da duk wani mai da'awa da yake a wannan fagen. Idan ɓoye karatun nan ko kuma ƙauracewa tattauna karatun nan ba zai yiwu ba, ya zama dole sai an tattauna shi kenan, to a faɗi gaskiyar yadda yake. Tawili ko wasu 'yan dabaru ba zai taɓa amfanarwa ba, kuma ba zai sa mu kai labari ba. Tawili ba zai taɓa amfanar da ahli sunna ba. Kenan in ta kama dole sai an tattauna karatun nan, to a faɗe shi yanda manzon Allah ya faɗa ba tare da wani tawili ba. Wannan shine manhajin salaf, kuma shine abin da muka taso a kai. In har za mu ga hadisi ƙarar ya inganta a Imam a ruwayar Muslim, mu zo mu yi tawili ko mu tamfarin da shi ko mu zagaye shi, to me zai hana mu koma ɗariƙar mu huta? Me ya bambancin mu da su yan ɗariƙar? Ga karatu sai su yi mata tawili ko su zagaye shi. Saboda haka in ta kama dole sai an tattauna, to a tattauna abin da ya inganta a hadisi, a yi wa al'umman manzon Allah bayani yanda abin yake. Ba za a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Da haka ni wasiya ta kenan. Asadus Sunnah, da ka zo bayanin malamai da suka yi akan wannan hadisi, sai ka faɗi wani kuma sai ka bar wani domin ka daɗaɗa wa Sarki Zaki rai. Ga misali, bayanin da Imamu Shankiti ya yi, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi suna cikin ahlul fatara. Ya yi wannan bayani a ƙarƙashin ko dai ayar Ubangiji ta'ala take cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suratul Isra, ko kuma walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. A ƙarƙashin waɗannan ayoyin malamai suke ta yin bayani cewa iyayen manzon Allah sallallahu suna cikin ahlul fatara. Dan haka su kuma ahlul fatara za a yi musu jarrabawa ne, wanda ya ci jarrabawa zai tafi aljanna.
Wanda ya faɗi zai tafi wuta. Abin da ya fi komai abin mamaki wajen fahimtar da ka ɗauka, shin shi manzon Allah bai san iyayensa ahlul fatara ba ne? Ya fi ka sanin iyayensa ahlul fatara ne, ya fi ka sanin za a yi musu jarrabawa. Amma me yasa ya faɗi waccan magana ta hadisin Muslim? Ɗaya kenan. Abu na biyu, ai Imam Ibn Kasir da ya tashi ai muƙarana ya tsakanin waccan aya da wannan hadisi. Wannan aya ta wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula da shi kuma wannan hadisi na Muslim, da ya tashi yin comparing tsakanin su, ya tashi yin muƙarana yanda za su yi tafi tare, cewa yayi ai shi Ubangiji Ta'ala ya tsinkayar da manzon Allah ne wani abu na gaibi. Menene abu na gaibi? Manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya sanar da shi cewa ko an yi musu jarrabawar ba za su ci ba, shi yasa ya faɗi wannan maganar. Ya za ka kaucewa wannan maganar? Ka zo ka faɗi abin da yake kawai wani bayani ne na sama-sama, ma'ana baka baiwa maudu'in haƙƙinsa ta fuskar ka fito in ka yi bayanin Imam Shankiti, to sai ka kawo wannan bayanin halal na Ibn Kasir. Wannan ne zai fito da ma'anar hadisin cikakkiyar ma'ana, kuma wannan ne yake nuna har yanzu hadisin yana nan dai yana aiki, batta inda za mu kauce masa. Don haka tattauna shi a sanya shi wani maudu'i da za a tattauna shine abin da ya fi. Amma in ta kama za a tattauna maudu'in nan, gaskiyar zance ba dalilin da zai sa a kama wani tawili, a kama wani zagaye-zagaye. Manzo Allah ya fi kowa sanin darajar iyayensa. Manzo Allah ya fi kowa jin nauyin ya faɗi wannan maganar akan iyayensa, amma haka ya faɗe ta saboda ita ce bayan da ya iya. To ni ma da kai in mun tashi tattauna mas'alar, dole za mu haƙura mu faɗa abin da manzon Allah ya faɗa. Maganar manzon Allah ba wasa ba ce. Duk wani hangenka manzon Allah ya fi ka, duk wata kararka manzon Allah ya fi ka, duk wani jin nauyinka manzon Allah sallallahu alaihi ya fi ka. Amma ga yanda ya faɗa, ba yanda ka iya. In akwai hadisin da ya fi ƙarfi na a wajen karantawa, idan zan karanta shi ina jin wani nauyi a cikin zuciyata, haƙiƙa jikina tana tashi, wannan hadisin ne. Amma fa abin da yake gaskiya shine in an zo a karanta shi yanda yake, ba tare da wani tawili ko zagaye-zagaye ba. Amma ra'ayina shine a bar tattauna shi a cikin awam. Wannan social media da muke karanta, da muke aiki da ita, kowane irin mutum yana kallo. Ba ma guje yana kalla, jahili wanda bai kai ko yan firamare a ilimi ba yana kalla, kowane irin mutum yana kalla. Don haka abin da duk za a ɗora a kai, to kar a tayar, kar a ɗora abin da zai tayar da tsikar jikin mutane, ya sa waɗancan mutane su ribaci wannan damar su ɗora mana sharri da ƙage, domin aikinsu kenan. Su ba burinsu abu nasi ba, ba abin da ya dame su kenan ba. A'a, ya za su faɗi abin da masu sauraron su, masu bibiyar su, ɗaliban da suke gaban su, hankalinsu ya kwanta, su yi tafi, su yi kabbara. Wannan karatun suke nemowa duk inda yake, amma ba karatun da yake makamancin irin wannan ba. Don haka ka sani cewa suna ribatar jahilcin al'umma ne, su ne mana ƙage, su ne mana sharri. Wani karatun da za su faɗa ba don sun san al'ummar jahila al'umma ba ce, ba za su yadda su faɗi ba. Saboda haka gaskiyar lamari wannan ita ce ni nasiha ta zuwa ga na farko kai alƙali, ka ji tsoron Allah, ka sanya za ka yi harkar da'awa. Harkar da'awa daban, comedy daban. Wallahi ka zo kana zagi ga mutumin da ya karanta hadisi, to me kake so ya ce maka? Kai kuma Baffa Hotoro, ina baka shawarar da cewa ka ɗan sassauta, ka rage malejin tafiyarka wajen isar da saƙon, ka rinka kallon yanayin al'ummar ƙasar nan da kuma jahilcinsu da kuma yanda su 'yan ɗariƙu suke amfani da jahilcin al'ummar suna tunzura su ce kun gan ya ce kaza, kun ji abin da ya ce, ba tare da wani bayani ko kuma cewa ita maganar ga asalinta ba. Kai kuma Malam Yusuf Musa, ka fi ƙarfin ƙwararren da za a tsaya ma ne maka wata wasiya akan wannan harkar. Amma dai ina gaya maka, a lokacin da ka ɗauki matakin burge Sarki Zaki, to zai jefa ka a rami. Za ka saki da'awarka da ka taso da ita shekara da shekaru. Allah ya yi wa da'awarka albarka tun shekaru sama da 20 da wani abu baya. Abinda aka san ka kare gaskiya duk inda take, abinda aka san ka da shi komun tsanani kare gaskiya. To kar yau Sarki Zaki yana cewa ai kai mai kaza ne, ai kai mai kaza ne, ai ka burge shi. Wallahi har ika jiki na tashi da Sarki Zaki ya ce ka burge shi. Duk mas'alar addinin da zaka ce Bari ka tattauna ta, ka ɗau side kaza dan ka samu burgewa a wajen Sarki Zaki, to za ka samu matsala wallahi. Allah ka kiyaye mu. Da haka ne wannan ita ce wasiya ta dangane da abin da ya shafi wannan ƙadiyar. Kaga kenan daga ƙarshe summary ɗin maganar nan shine matakin da ita ƙungiyar Izala ta ɗauka tun akan Jalo Jalingo shine matakin da ya kamata kowa ya ɗauka, ma'ana ƙauracewa tattauna mas'alar, amma in ta kama za a tattauna ta, to a faɗi gaskiya a huta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.